Sai kuma wadda ya tambaya akan abin da ya shafi cin abincin wato bikin Kirismeti, shin ya halatta ga musulmi ya ci? To amsa akan wannan tambaya, la shakka duk abin da ake ci na abinci ya kasu kashi uku, kamar yadda malamai suka kasa shi. Idan ka koma tafsirin Imam Al-Qurtubi rahimahullah, hakan nan Ibn Al-Arabi, haka kuma Imam Shanqiti rahimahullah cikin Adwa'ul Bayan, da ma sauran malamai sukan nakalto wannan su kasa abinci kashi uku abin da mutane suke ci. Akwai abin da kwata-kwata babu wani aikin ɗan adam da yake shiga ciki, saboda ka don wane ya mallaki abin baya canza masa komai, saboda babu wani wato gudunmawa ko wani aikin da ɗan adam yake yi wajen sana'anta wannan abincin. Wanda wannan abin da ya shafi kayan marmari, lemo, ayaba da sauransu, wannan abu ne dan musulmi ya mallake shi ko wanda ba musulmi ba, wannan babu wani abin da zai haramta shi ko ya halatta shi. Saboda haka wannan ittifaƙan babu wani abu a ciki idan wannan aka bai wa mutum kyauta na wato abin da ya shafi kayan marmari a wannan lokaci ɗin. Sai kuma nau'i na biyu wanda akwai aikin ɗan adam yana shiga ciki, to amma hukuncin haramun da halal baya shafansa. Wanda wannan abin da ya shafi mutum zai iya dafa shi, shinkafa za a iya dafa shi ne kafin sai an sarrafa shi kafin ɗan adam ya iya cinsa. To a wannan shi ma babu bambancin a ce wadda ya dafa shinkafan nan musulmi ne ko wanda ba musulmi ba. Za mu ɗora bayani akan wancan bayani da muka ɗauko da wanda ya tambaya akan abin da ya shafi cin abincin wato Christmas da muke bayani. Malamai sukan kasa abinci kashi uku, mun faɗi kashi ɗaya, na biyu muke bayani wadda aikin ɗan adam, sarrafawan ɗan adam yakan shiga ciki, wanda wato za a iya sarrafa shi kafin a iya cinsa, kamar shinkafa, tuwo da sauransu abin da ake dafawa. To wannan kusan shi ma babu bambanci, saboda babu wani ibada da yake shiga ciki. Babu wani mutum a duniya da in ya zo ɗora shinkafa za a ce masa sai ka ce bismillahi ka ɗora. Sannan akwai abin da za ka karanta ko za ki karanta a lokacin da za ki tuka wannan abincin, ko kuma tuwo ko kuma miya da sauran abubuwan da ake dafawa, a ce akwai wani abin da akwai ibada a ciki in aka aikata shi kafin a yi wannan abincin, babu shi. Kamar yadda musulma za ta ɗora ta yi amfani da abin da za ta yi amfani da shi wajen dafawa, haka kuma wadda ba musulma ba za ta yi. Sai dai a nan malamai suke cewa mutum yakan iya ƙyamatar ƙila wadda ya dafan in ba musulmi ba, ya ƙyamaci ci, saboda su akwai abubuwa na najasa da suke mu'amala da shi, watakila sun yi dahuwa a ciki, sun dafa abin nan. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Tha'labat al-Khushani da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa mu muna, ni mutum ne wato mafarauci, ina da kare da nake farauta da shi, ina da mashi da nake farauta da shi, sa'an nan kuma muna garin Ahlul kitabi, mukan ci daga cikin wato kwanukansu, mukan yi amfani da shi. Me kake gani annabin Allah? Yace to abin da ya shafi kwanukan Ahlul kitabi, idan kuka samu wanda ba nasu ba ku yi amfani da shi, idan ba ku samu ba ku wanke ku ɗarwaye kawai ku yi amfani da shi. Saboda me? Lura da cewa misali sukan dafa abubuwan da suke haramun, ko kare ko alade da sauran abubuwan da suke abin kyama. To wannan saboda kyama mutum zai iya me? Zai iya kin cin abincin. Amma babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.